APC mai mulki ke shirye-shiryen tunkarar zaɓukan 2027 da ke tafe, wasu 'yan jam'iyyar sun soma zargin gwamnoni da wawushe bama-baman takara don bayar da su ga waɗanda suke so.
Waƴansu suna zuwa ne cewa national party chairman ya ce, wasu a ce gwamnoni, waƴansu su ce wane, to kaga duk irin wannan abu akwai confusion.
Duk wanda ya ce za a rubuta zaɓe a wannan lokacin, wallahi ba zai yiwu ba. Akwai kura inda aka ce za a rubuta ɗan takara wanda yake bai da mutane.
A jamhuriyar Nijar kuwa 'yan ƙasar ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wani shirin gwamnati na samar da ƙarin jihohi.
Ai da Nijar jiha bakwai ne ko sai aka ƙara jihar Tilaberi kusan shekara 35 ko da shida ne, mutum nawa suka ƙaru?
Da zarar an ce za a ƙara jihohi kenan, kaga gundumomi ma za su ƙaru. Duk inda aka samu ƙarin ma'aikatu da yawa kenan, mutane ne za su samu aiki kuma aiki zai ƙaru.
To za a je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. An tuhumi tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da barazana ga rayuwar shugaba Donald Trump a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta a bara. Tuhumar ta samo asali ne daga wani hoton wurin shaƙatawa na bakin ruwa da Mr. Comey ya wallafa a dandalin Instagram, wanda ke nuna lambar 8, wato lambar 8647, wadda masu gabatar da ƙara suka ce wata ɓoyayyiyar alama ce ta kiran da a kashe, wato ta kira da a kashe shugaba Trump. Mr. Comey ya fitar da sanarwa yana mai cewa har yanzu ba a same shi da laifi ba, kuma baya tsoron komai, yana nuni da cewa wannan shi ne karo na biyu da ake tuhumarsa. A bara ma an tuhume shi da yi wa Majalisar Dokokin Amurka ƙarya dangane da fitar da bayanai ga manema labarai, amma wata kotun tarayya ta yi watsi da shari'ar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana dangantakar da ke tsakanin Amurka da Birtaniya a matsayin wata abota da babu kamarta a doron ƙasa. Yana magana ne yayin wata katafariyar liyafa tare da Sarki Charles da kuma matarsa Camilla.
Ours is a treasured friendship, an eternal bond, and a
Ya ce tamu abotar mai daraja ce kuma wata alaƙa ce ta har abada da ke ƙunshe da labari mai ban ta'ajibi. Shi ma Sarki Charles ya yaba wa tsohuwar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, yana mai kiranta da ƙawance mai muhimmanci da ba zai taɓa gushewa ba. A jawabin da ya gabatar mai cike da barkwanci, sarkin ya sake jaddada muhimmancin ƙawancen NATO, kamar yadda ya yi a jawabinsa na baya ga Majalisar Dokokin Amurka. Sarkin dai na ziyara a ƙasar ne ta kwanaki 4 domin bikin cika shekara 250 da ayyana 'yancin kan Amurka. 'Yan sandan Colombia sun ce sun kama wani uban daba da ake zargi da shirya harin bom mafi muni da aka kai wa fararen hula a ƙasar cikin shekaru da dama. A ranar Asabar ne mutum 21 suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a harin da aka kai wata babbar hanya a kudu maso yammacin Colombia.
Soldiers joined police in the operation to capture its alleged perpetrator.
Wakilin BBC ya ce sojojin Colombia sun haɗa kai da 'yan sanda a wani samame da suka kai domin cafke Jose Vitonco a birnin Palmira da ke yammacin ƙasar. Shugaban ƙasar Gustavo Petro ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci, yana mai cewa wata ƙungiyar masu safarar hodar Iblis ce ta kai shi, wadda ke da alaƙa da Ivan Mordisco wanda ake nema ruwa a jallo a ƙasar. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Attajirin nan mai kamfanin fasaha Elon Musk ya ba da shaida a wata kotun tarayya da ke jihar California a wata shari'a da ka iya shafar makomar wato ƙirƙirarriyar basira ta AI. Mr. Musk na ƙarar shugaban kamfanin OpenAI Sam Altman bisa zargin damfararsa miliyoyin daloli, sannan daga baya ya sauka daga kan manufar da aka gina kamfanin a kanta tun fil azal ta hidimtawa jama'a ba wai don neman riba ba. Mr. Musk ya shaida wa kotun cewa satar fasaha ba daidai ba ne. Ana idan har aka wanke Mr. Altman daga zargin, hakan na iya zama wani mummunan misali a gaba. To sai dai Mr. Altman ya musanta zarge-zargen. Mutanen biyu ne dai suka kafa OpenAI kuma sun taɓa kasancewa abokai na kud da kud. Sai dai a shekarun baya-bayan nan sun zama manyan abokan hamayya. Wani bincike da masana kimiyyar Amurka suka gudanar ya gano cewa saurin da lalacewar dajin nan na Amazon ke yi ya ragu a bara bayan da aka samu asarar da ba a taɓa samun irinta ba a tarihi A bara waccan. Masu binciken sun ce hakan ya fi nasaba da ƙoƙarin da ƙasar Brazil ta yi na daƙile sare dazuzzuka a yankin na Amazon. Sai dai binciken wanda cibiyar World Resources Institute da kuma Jami'ar Maryland suka gudanar, ya kiyasta cewa har yanzu ana asarar kusan murabba'in kilomita 43,000 na dajin. Wannan yanki dai ya yi daidai da girman ƙasar Denmark, ko kuma daidai da ɓacewar filayen ƙwallon ƙafa 11 a duk minti guda. Binciken ya nuna cewa duk da cewa tsauraran dokokin kare muhalli na yin tasiri, har yanzu asarar filayen dajin da ake samu ta zarce wadda ake samu shekaru 10 da suka gabata. Masana kimiyyar sun kuma yi gargaɗin cewa ƙaruwar yanayin zafi na iya ƙara haddasa gobarar daji a ƙarshen wannan shekara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka je a labaran duniyar, an tuhumi tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da barazana ga rayuwar shugaba Donald Trump a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta. Tuhumar ta samo asali ne daga wani hoto da Mr. Comey ya wallafa a dandalin Instagram wanda ke nuna lambar 8647, wadda masu gabatar da ƙara suka ce wata ɓoyayyiyar alama ce ta kira da a kashe shugaba Trump ɗin. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A cikin wani taron manema labarai da aka shirya don sanar da tuhumar, daraktan hukumar bincike ta FBI Kash Patel ya yi iƙirarin cewa a matsayinsa na tsohon daraktan hukumar, James Comey ya san yadda abin da ya wallafa zai ja hankalin mutane sosai da kuma illar wallafa saƙo irin wannan. A cewar Patel, tsohon daraktan na hukumar ta FBI ya aikata abin kunya ta hanyar ƙarfafa barazana ga rayuwar shugaba Trump, kuma ya wallafa saƙon a shafin Instagram domin duniya ta gani. Sai dai a sanarwar da ya fitar, Mr. Comey ya ce kawo yanzu bai aikata laifi ba, kuma har yanzu baya jin tsoro. Ya dai bayyana haka ne bisa la'akari da cewa wannan shine zargi na biyu da ake masa kan aikata laifi. A bara an tuhumi Mr. Comey da yi wa Majalisar Dokokin Amurka ƙarya akan bayanan da aka kwarmata wa 'yan jarida, amma wani alƙalin kotun tarayya ya yi watsi da tuhumar. A wa'adinsa na farko ne shugaba Trump ya kori James Comey daga aiki bayan da ya soma bincike akan kutsen da Rasha ta yi a zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2016. Tun bayan wannan lokaci, shugaba Trump ya sha yin kiran da a gurfanar da shi gaban shari'a. Mr. Comey dai na fuskantar tuhume-tuhumen yin barazana ga shugaban ƙasa da kuma yaɗa wata barazana a harkokin kasuwanci tsakanin jihohi. Kowane zargi na ɗauke da hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari. Muƙaddashin Attorney General na ƙasar Todd Blanche ya ce yin barazana ga shugaban Amurka babban laifi ne da ya saɓa wa dokokin ƙasar. Sai dai wasu masana harkokin shari'a sun ce tuhumar bata da tushe, kuma ta haifar da sabbin tambayoyi game da ƙoƙarin ma'aikatar shari'a ta ƙasar na ɓata sunan abokan hamayyar siyasa na shugaba Trump.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka je Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulki ta fara shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027 da ke tafe, batun mallakar fam ɗin takara na neman haifar da rudani a jam'iyyar. Wasu 'yan jam'iyyar ta APC dai sun zargi gwamnoni da shugabannin jam'iyyar da son zuciya ta hanyar wawushe fam ɗin takarar a matakai da dama domin raba su ga waɗanda suke so. Sai dai shugabancin jam'iyyar ya ce an ɗauki matakai na tabbatar da adalci. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Tun dai lokacin da jam'iyyar APC.